إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayen mata na wannan gari Tilden Fulani a nan ƙaramar hukumar Toro, jihar Bauchi, bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina yi mana barkanmu da warhaka. Kamar yadda malami mai gabatarwa ya ambata, a Sheikh Jamil hafizahullahu wa ra'a, babu shakka kamar yadda aka tsara cewa za a gabatar da wannan muhabara tun misali ƙarfe 8:30, amma Allah bai kaddari mahalarta sun zo kan kari ba, kuma har mun fara shirye-shiryen tafiya sai kuma aka ce ai an riga an taru. To shine muka ga akalla mu zo ko da gaisuwa mu. To kaga wannan kawai ya isa gaisuwa. Da haka ina kwanan ku, an tashi lafiya, ba mu alheri. Allah ya sa mu dace. To a gurguje insha Allah ina so dan a ja hankalinmu ne game da wasu ɗabi'u da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana a matsayin wato halaye na mace ta gari. Babu shakka kowace mace sha'awarta ta zamo ta gari a wajen mahaifinta, a wajen mijinta da kuma wajen 'ya'yanta. Saboda waɗannan su ne matakaiya guda uku da mace take karan kaɗa kaina a rayuwar nan. Duk inda ka ga mace, in ma tana rayuwa ne a daidai lokacin da take ya ga ainihin wato a iyayenta, a lokacin babu waɗanda suke masu jibinta al'amarinta sai iyayenta, kaga tana matsayinta na ya kenan ko kuma ta zama wato tana ƙarƙashin igiyar aure, tana ƙarƙashin mijinta kenan a matsayin shi na mai kula da al'amuranta. Kaga wannan matakin rayuwar mace kenan ta biyu a matsayinta na mata aure mai kima, mai daraja, mai mutunci. Sai kuma matakin mace ta uku wanda take samun kanta a ciki shine ta wayi gari ta zama ita ce uwa da take tarbiyyar 'ya'ya, har a zo lokacin da 'ya'yan nan su za su rinƙa kula da rayuwarta saboda shekaru da ainihin girma da wasu abubuwa makamantan haka. Kaga a nan kuma tana rayuwa a matsayin ta na ainihin wato uwa kenan. To a daidai a yayin da mace take kowanne daga cikin wannan ɗabakar rayuwa, to babu shakka tana buƙatar ta zama mace ta gari, saboda ita ce za ta zama abin alfahari. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya taɓa ba da labarin wasu mata wanda ya buga misali da su akan cewa ba a taɓa samun waɗanda suka yi nagarta irin tasu ba. Manzo Allah ya ce kamula minar rijali kathir, an samu maza da yawa wanda suka cika matsayi da Allah yake son mutum ya kai na nagarta da ainihin wato samun cin nasara a rayuwa. Sai ce wala yakmul minan nisa illa Maryam binti Imran. Ba a samu matar da ta samu irin wannan ba sai ainihin wato a Maryam wacce take uwar Annabi Isa alaihi salam. Sannan ya buga misali har ila yau da Asiya imra'ata Fir'aun, wato wacce take matar Fir'auna, kowa ya san kissan su da tarihansu. Sai kuma manzo Allah ya ce wa fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadli tharid ala sa'irin ta'am.
Sai kuma falalar as-sayyida Aisha Ummul mu'minina akan sauran mata, kamar abinci ne da ake kira at-tharid, wani nau'in abinci ne mai daraja a wajen Larabawa, akan sauran mata da ainihin wato suka rayu a zamaninta. To kaga idan ka lura da wannan nagartan waɗannan matan yasa Annabi ya buga misali da su. To kuma ana cewa fatashabbahu in lam takunu mithlahum, kai kama da nagari ko da kai ba irin shi ba ne, saboda inna tashabbuha bil kirami falahu, kamanceceniya da masu karamci to akwai tsira a cikin shi, akwai samun nasara a cikin shi. To waɗanne ɗabi'u ne ko halaye ya kamata mace ta zan tana da su domin ta zama mace ta gari? Annabi dai sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayyana cewa jin daɗin rayuwar nan ma gaba ɗaya ya ta'allaka ne ga namiji ya samu mace ta gari. Wato namiji ba zai ji daɗin rayuwar nan nashi ba har sai in ya samu mace ta gari. To ke ya za a yi ki zama ta garin? Shine abin tambaya. Kaga kowa wannan zai so a ce yana da waɗannan sifofin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda muka ambata a cikin hadisin al-Imam Ibn Majah, yake cewa mastafada al-mu'minu ba'da taqwallahi ta'ala khairan min zawjatin salihah. Mumini bai taɓa samun alfanu a rayuwar nan nashi ba bayan takawa da zai samu, tsoron Allah da bin Allah da kiyaye dokokin Allah, kamar a ce Allah ya mishi gaman katar da mace ta gari. Idan Allah ya yi wa mumini wato baiwa na ainihin wato mace ta gari, to shi kam ya gama samun jin daɗi a rayuwar nan da duniyar nan tashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irin wannan mata in amaraha ata'athu, mijin yana samun gamsuwa ne da ita saboda duk sanda ya umarce ta to za ta yi mishi da'a. Kaga Annabi ya fara bayyana halayen mata na gari kenan. Da haka sai mu duba, shin mu idan mazajen mu suka yi mana umarni muna yi musu da'a? Allah ya sani dai iyayen mu a da mun ga irin wannan ɗabi'u na yi wa mazaje da'a a wajensu. To amma mata a zamanance sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa haka? Saboda lalacewar ɗabi'u da tarbiyya. Abin da zai baka takaici, irin yadda iyayenmu a da suke da biyayya ga mazaje sakamakon bin umarnin iyaye da suke yi. Iyaye za su ce musu to ki mishi biyayya, duk abin da ya ce ki yi, abin da yake so shi za ki yi, kuma su ɗauki wannan wasiyar su riƙe ba tare da sun ainihin wato saba ba. Mu ko 'ya'yanmu a yau to 'yan fina-finai suke koya musu halaye. Kuma babu wani fim da za ka ga an nuna face sai an karantar da wani irin nau'in fitsara a cikin fim ɗin. Kuma a zo a ce wai ana karantar da tarbiyya. Shi yasa kuka ta tarbiyya ya ɓalɓalce a yau. A cikin fim za a nuna wa yadda mace za ta zama mara kunya ga mijinta, yadda za ta yi wa mijinta maguɗi, yadda za ta yi wa mijinta rashin gaskiya. To waɗannan mugayen halayen su ne matan da suke kallon fina-finan da suke koya. Da haka yau bata san dabarar irin makirci kaza ba, amma ta gani a fim ɗin kaza wata fitsararriya ta yi, da haka ita ma sai ta ce za ta koya. Domin kun san mugun ɗabi'a ya fi sauƙin a koya a ɗauka fiye da na gari. Shi yasa sai ka rasa daga ina wacce ta koyi waɗannan halayen. In aka koma gidansu sai ka ga iyayensu masu mutunci ne, ba su tarbiyyantar da ita akan haka ba. Amma ya aka yi ta birkice? Shine ta saki ragabar rayuwarta ne tsakanin yan fina-finai sai yan TikTok ko wannan shaidanci da ake yi a zamanance wanda ya zama ruwan dare gama duniya. Kowace tana ganin za ta iya ainihin wato nuna tsaraici da fitsara da rashin mutunci da rashin kirki. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare mana zuri'an mu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake idan ya umarce ta tana yi mishi da'a, wa in nazara ilaiha sarrathu. Sannan idan ya kalli ta, ma'ana idan matar na gaban shi ya kora mata ido, sai ya rinka yin wani irin farin ciki a zuciyar shi. Kaga matar da mijinta zai kalle ta, wato ya kuma rinka jin murna da farin ciki, ya nuna ta gamsar da shi ta hanyar kyawawan ɗabi'u da tarbiyyarta da kuma nagartan halayenta. In ba haka ba, duk matar da take ainihin wato a saɓa wa miji, to in kuka ga ya tasa ta a gaba yana kallo, tsaki zai rinka yi ko da bai bayyana ba.
Wani yana ainihin wato mugun fata a cikin ƙoƙon zuciyar shi cewa wannan yadda yake wahalar da ni ɗin nan, to ina fatan ita ma ta fuskanci matsaloli a rayuwarta. Duk irin wannan zaka gani. Da akwai wanda aka taɓa ba da labari fa, wai matar shi ce ta rasu, da mutane suka zo za su mishi gaisuwa, kawai sai suka ga yana ta ƙyalƙyala dariya. Aka ce mishi lafiya? Wai sai ce ai ya taɓa jin malamai na wa'azi sun ce idan dangi ko ɗan uwan mamaci suna yi mishi kuka, abubuwan sai aka yana ta rusa kuka misali. Me yasa? Sai ce ai saboda ya ji a cikin karatun malamai manzon Allah ya ce duk sanda mamaci dangin shi suka yi ta rura mishi kuka, to wannan kukan zai rinka ja mishi azaba a cikin kabarin shi. Da haka shi yana yin wannan kukan ne da gangan saboda a ƙara mata azaba. Duba wannan irin magana jama'a. Saboda annabi yana cewa innal mayyita la yu'azzabu bi ba'di buka'i ahlihi alayhi. Ana ma mamaci azaba idan dangin shi suka rinka yi mishi kururuwan kuka na yin wato mutuwa. Yasa ba daidai ba ne idan aka yi wa mutum mutuwa ya ƙi haƙura, ya ƙi mai da lamarin shi ga Allah, ya ta rusa kuka irin na maguzanci. Wannan baya hana zub da hawaye na takaici da damuwa, amma ya zama ba ya furta komai sai abin da Allah ya yarda shi. Sannan zuciya kuma ta sallama wa Allah. To da aka tambaye miji, kai ko ya zaka yi irin wannan tunani? Yace saboda ta wahalar da shi sanda take raye, da haka yake fatan a rama mishi tun a cikin kabari. Kun ga wannan mugun shaida ne jama'a. Ya kamata mace ta zamo irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya cika da ainihin wato damuwa na rasa matar shi as-sayyida Khadija alaiha salam. Manzon Allah saboda yadda yake ji da ita, yake ainihin wato girmama al'amarinta a zuciyar shi, irin kyautatawanta da nagartarta, har bayan mutuwarta bai manta da ita ba. Har aka yi shekara da shekaru, kai sai da ta kai ga sauran matan da suka zo ba su same ta a gidan ba fa, amma wallahi sai da suka rinka kishi da ita. Tana a cikin kabarinta ma fa, amma an rinka kishi da ita. Me kake tunani inda ta zauna da kishi a duniya? Aka ce saboda manzo Allah yadda yake ambatanta, yake faɗin alkhairanta, yake jinjina mata, sai sauran matan suke ganin to ko dai za ka je kabari ne ka same ta. To kai ka san matar da za a yi ta yabanta irin wannan, to ba ƙaramin kirki ta yi ba. Kaɗan daga cikin kirkinta, kun tuna a tarihi da malamai ke badawa, ranar farko da manzon Allah ya fara gamuwa da mala'ika Jibril, ya rikice ya ruɗe, da ya samu ya fito daga kogon nan da yake bautan Allah, ya fito a guje, ina ya taho? Gida. Saboda ne saboda ya san akwai Khadija a gida, za ta kwantar mishi da hankali. Idan kuma haka aka yi, manzo Allah ya zuwa gida ta kai shi cikin damuwa, hankalinsa ya tashi. Lafiya mai gida, me ya faru? Baka taɓa shigowa gida haka ba. Yace aljani na gani zai kashe ni. Kafin ka ce kwabo, ta san dabarbari da ta yi amfani da shi irin na mata mai cikakken hankali, ta natsar da manzon Allah. Manzon Allah na cewa zan ni, zan ni. Duk abin da manzon Allah ya ce a lokacin bata saba mishi ba. To kaga wannan mace ta gari kenan. To me kake tunani idan irin matan TikTok ne na yau? Ai tana can ma tana TikTok, miji in ya shigo a guje, har ce da Allah har ka tsorata ni da Allah, ina cikin tattaunawa da ƙawaye na. Ba haka ba ne? Sannan in ya cikin tashin hankali yana neman a kwantar mishi da hankali, ko ruwa ba za ta tashi ta bashi ba. Kai Khadija fa ta kai ga wata rana manzon Allah na zaune, malaika Jibril ya kawo mishi wahayi daga saman bakwai. Yace Allah ya aiko ni in sanar da kai cewa ga Khadija nan za ta shigo inda kake, Allah da kanshi daga sama al'arshi yana mata sallama. Sannan ya ce kai mata albishir da wani gida a aljanna wanda gidan babu hayaniya a cikin shi. Wannan Khadija kenan. Shi yasa sai ya Aisha wata rana ta ce ya manzo Allah mu ka ishe mu, da an yi magana sai ka ce Aisha Aisha, me ya faru? Wata kawa ce, wata kawa Khadija ce ta kawo manzo Allah ziyara bayan tsawon shekaru da rasuwarta. Shi ne manzo Allah ya tashi cikin wato jin damuwa na yadda ya tuna Khadija, ya je ya kamo wannan tsohuwar yana farin jiki, ya zo ya shimfiɗa mata zanin da yake yafe da shi, ya kamo ta ya zama da ita. Aisha ashe ta kumbura, ba san mata. Wannan kuma wace ce har kake wani rawan jiki?
Ba ku kuke cewa ba? Shikenan sai manzo Allah ya ce, ke yanzu ba ki san wance ba? Ai wance kanat ta'tina ayyama Khadija. Kawar Khadija ce, tana kawo mata ziyara sai da take raye. Sai Aisha ta ce, iya, wato ba ma Khadija ba, kawarta shi da kike yanke rawan jikin. Wai wace ce Khadija nan ma da an yi magana sai ka ce Khadija. Manzo Allah ya ce, to Khadija ce ka saki baki haka ki wace ce ita? To za ku ki san wace ce ita. Da manzon Allah ya fara mata karatu akan Khadija, wallahi sai da ta yi da na sanin abin da ta yi. Dan da wannan bayan tafiyarta da yamma sai annabi ya kwankwasa wa Aisha ya ce fito. Da yanzu kika ce wace ce Khadija? To bari in ga miki wace ce Khadija. Khadija ita ce wadda ta yi imani da ni duk duniya a lokacin da kowa ya kafirce ni. Ita ce wadda ta bani gudunmuwa da dukiyar duk da ta mallaka. Ta ce gashi na yi wa addinin Allah aiki ba tare da kuma ta je tana miƙa ko tana gori ba. Cikin jin daɗi da gamsuwa daga zuciyarta ta ba da dukiyarta. Ta ce manzon Allah ya yadda ya ga dama da dukiya. Wannan Khadija ce ta yi. Sannan manzon Allah ya ce Khadija ce ta haifa mini ƴaƴan duk da na ainihin wato samu in da Ibrahim wadda Mariya ta haifa. Duk ƴaƴan manzon Allah Khadija ta haife su. Irin wannan mata za ki saki baki ki ce min wace ce ita? To daga yau alanka daga wasu. Aisha ta ce ba ta taɓa ganin fushi irin wannan ranar ba. Shikenan ta koma ɗaki ta yi ta damuwa. Ashe abu bai ƙare ba, gari na wayewa. Asubahin farko manzo Allah ya ƙara cewa Aisha fito. Jiya me ma kika ce? Kika ce wace ce Khadija ko? Annabi ya ƙara mata tilawa. Ashe ba a ƙare ba fa. Da yamma kuma annabi ya ƙara cewa fito. Kun san wani abin mamaki? Sai da aka kwana 30 haka annabi ya rinka zuwa safiya da maraice. Ina mata karatu akan Khadija. Don girman Allah ki yi tunani tsakaninki ke da mijinki ko mai gidanki, shi zai iya ba da irin wannan shaida akan ki? Wannan alama mace ta gari kenan. Allah ka sanya mu daga cikin su. Sannan manzo Allah ya ce wa in aqsama alaiha abarrathu. Idan da miji zai yi rantsuwa cewa ni kan matata ba za ta yi kaza ba ko za ta yi kaza, manzo Allah ya ce wallahi ba zai yi kafara ba. Inda zai yi rantsuwa a bayan idanta, wannan abin da ya rantse da Allah da shi, in aka je aka samu matan za a ga haka abin yake. Ma'ana da zai ce na rantse da Allah matata duk abin da ya faru ba za ta fita gidana ba sai da izini na, to kuma wallahi ba za ta bashi kunya ba. A daidai lokacin da za a so a gwada ta, a kira ta a waya, a ce ke yanzu ki taho, ga yana an fara labari an ce motar da kuka aika ya yi hatsari, wala ba za ta zaɓi mai yawon fito ba. Sai ta ce ai ban gaya wa mai gida ba sai ya zo. Kamar yadda ya zo haka ko za ta barantar da shi. Matanmu na yau za su iya barantar da rantsuwar mazajensu? To kun ga inda gizo ke saka kenan. Wata matar kamar ana soka mata allura a kafa. Wani mijin yana cewa sai an jima sai na dawo, ita ma ta jaji wai bayan ta fita. Bai san da fitanta ba, bai san ina ta je ba, bai san dawowanta ba, bai san da suwa suka yi hulɗa ba. Matar da idan mijinta ya rantsuwa akan cewa wance a yanzu ɗin nan da nake magana, wallahi in kuka je waje kaza tana nan, domin can ta je mun zata, in ko aka je wajen ile a can za a same ta. Ke in aka yi rantsuwa da ke cewa wance ta ce min za ta je waje kaza, ku je yanzu ku duba in ba ta a wajen za a same ki. Wannan ita ce mace ta gari. Jama'a ana fahimta ko? Sannan annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa in ghaba anha nasahathu aw hafizathu fi nafsiha wa malihi. Idan miji zai yi tafiya ya barta a gida, to duk wani mutuncin shi sai ta tsare mishi. Ba za ta taɓa yin wani abu da zai taɓa mutuncin shi mijin ba, haka ba za ta yi wani abu da zai taɓa nata mutuncin ba. Sannan kuma za ta ba da tsaro da kula, cikakken tsaro da kula game da dukiyan da ya barta a ciki. Tun daga gidanta za ta kula da gidan, ta share gidan, ta tsaftace duk wani kayan shi da ta kula mishi da shi. Ba za ta bari yara su yi wasa da shi ba har su lalata mishi. Sannan ba za ta yi almubazzaranci da dukiyar shi ba, ta ɗebi kayayyakin shi da zai ta baiwa ƙawayenta ko ƴan uwanta, duk ba za ta yi wannan ba. Wannan shine sifofin da annabi ya ambata na ainihin wato sifa ta mace ta gari.
To waɗannan abubuwan da aka ambata, abin da ya sa muka kawo shine kamar yadda muka faɗi tun farko, kowace daga cikin mu nan babu wacce za ta ce ba ta son a ce ita mace ta gari shi ita, ko akwai? Amma kun ji ɗabi'un yanzu sai ki gwada su a kanki. In kin cika su to kin cancanta a ce miki mace ta gari, amma idan da gyara to amfanin wannan tunatarwar shine sai ki gyara. Dama shine wa'azi da ake cewa ai ko? In ba dan haka ba babu amfanin wa'azin. Abin da muke yi da ba daidai ba in aka faɗakar da ni sai in gyara. To yanzu mu ma mun ji ga abubuwan da annabi ya ambata a matsayin sifofin mace ta gari. Idan akwai wanda ba na yi sai in yi ƙoƙari in yi. Kun dai ji yadda annabi ya ambata. Annabi ya ce na farko, idan miji ya umarce ta tana yi wa mijin da'a a cikin umarnin da ya mata. Na biyu, idan miji ya kalle ta ya tasa ta a gaba, zai rinka jin farin ciki a zuciyar shi, saboda ta fito cikin ado, ta yi kwalliya, bata zo cikin yanayi na ƙazanta da wari ba. Wata matan in kaga tana wanka, tana goge kaushi, tana shafa mai mai kyau, tana caɓa kwalliya da gazal, to za a fita unguwa ne. Amma ba wai don mijin ya gani ba. Mijin ba abin da yake gani sai ainihin wato tsamin jiki da datti da gawayi da duk shi. To ina wannan zai ji daɗi yana kallon ta, ina zai yi farin ciki? Ina fata ana fahimta. Allah ya sa mu dace. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ya rantsuwa akan matar to ba za ta ainihin wato karya mishi rantsuwa ba. Waɗannan su ne sifofin ba. Sannan Annabi ya ce idan da zai yi tafiya ya barta, to za ta tsare mishi mutuncin shi ta kuma tsare nata. Akwai matan da Allah ya kyauta a irin wannan zamanin da muke rayuwa, Allah Allah suke mazajen su su tafiya, ita kuma ta je ta yi ta sharholiyarta. Wata saboda rashin kamun kai har za ta je ta rinƙa hulɗa da wasu mazajen ma. Wata za ma ta gayyato wasu mazajen ne har cikin gidan mijinta, cikin ɗakinta, su zo suna hira. Daga wannan hirar kuma Allah kaɗai ya san abin da zai biyo baya. Allah ya kyauta. Hadisi da za mu ainihi wato rufe da shi har ila yau shi ma irin wancan ne, al-Imamu Abu Dawud ya fitar da hadisin, haka al-Hakim an-Naisaburi, hadisi ne wanda isnadin shi malamai sun tabbatar da inganci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ala ukhbiruka bi khairi ma yaktanizu al-mar'u? Bana baka labarin abin da mutum zai samu na taska mafi alkhairi a rayuwar nan ba? Ma'ana abin da in ka mallake shi to kana daga cikin waɗanda suka samu taska na arziki a duniyar nan. Ba za a baka labarin wannan abin ba? Kaga jawabi sai a ce ƙwarai kowa na son a gaya mishi ko? Manzo Allah sai ce almar'atu salihah, shine Allah ya maka baiwa da kyauta na yi wato mace ta gari. Idan Allah ya maka baiwan mace ta gari to ka gama samun alkhairai duka. Saboda in kuna cikin wadata, wannan wadatan ba za ta janyo ta riƙa yi wato yi maka abin da ba za ka ainihin abin da zai rinka jawo maka damuwa da takaici ba. Haka in kuna cikin rashi, shi ma ba za ta tada maka da hankali ba, balantana ka shiga cikin ainihin wato damuwa ba. Kowane yanayi tana ƙoƙarin me za ta yi ne ta faranta maka, me za ta yi ta daɗaɗa maka, me za ta yi ta kwantar maka da hankali. To shine manzo Allah ya ce wannan shine taska mafi alkhairi da mutum zai samu a duniya, mace ta gari. To ya ɗabi'un wannan matar? Sai annabi ya ce idza nazara ilaiha sarrathu, kamar yadda ya faɗi a can. Idan miji ya kalle ta to zai rinka jin farin ciki a zuciyar shi, saboda ga ta cikin shiga na kamala da ado da kwalliya da turare a cikin gida. Wa idza to ita kuma za ta tsare mishi mutuncin shi da mutuncinta. Ba za ta je tana ba da mugayen labarai a kan shi ba. Ka san wasu matan idan suka zauna za su ainihin wato yi hira, to babu zancen wanda ake tattaunawa sai zancen mazajensu, kuma suna ba da labari munana a kansu, har shi mijin zai gane cewa wance tana nan yanzu tana faɗin mugayen abubuwa a kan shi, saboda jikin shi kawai zai gaya mishi. Allah ya kyauta. To waɗannan ƴan uwa masu albarka su ne abubuwan da ya kamata mu yi ƙoƙari mu kiyaye su, kuma mu ainihin wato yi aiki da su a matsayin ɗabi'u da za mu kula da su. Idan muka yi wannan, To shine sai Allah ya yaba mana, Allah ya sanya mana albarka, sai mu ga mu a karan kanmu mun yi albarka, ‘'ya'yanmu ma sun yi albarka. Domin babu shakka duk matar da ta kasance da waɗannan ɗabi'u, to lallai za ta yi kyakkyawan tarbiyya ga ‘'ya'yanta, kuma ‘'ya'yanta za su zama abin kwatance da kuma abin sha'awa a cikin al'umma. Amma matar da ita da kanta ‘'ya'yan sun taso ne sun ga tana yi wa mahaifinsu tsiwa da rashin kirki, me kuke tunani su ma sun taso suka yi aure za su yi? Su ma ke rashin kirki da tsiwa za su yi. Amma duk yar da ta taso ta ga babarta tana da ainihin wato ladabi da biyayya da tarbiyya, to babu shakka ita ma haka za ta taso cikin wannan ladabi da biyayya kuma ainihin wato tarbiyya. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yakan sanya albarka a zuri'an mace gwargwadon yadda ta zama nagartacciya a karan kanta. Qur'ani ya ba mu labari ko annan Musa da Khidir sun taɓa zuwa suka ga wasu yara, suka tsaya suka yi musu abin da zai taimake su a rayuwa. Daga ƙarshe Allah ya ce saboda iyayensu nagartattu ne. Sannan ku duba duk inda kuka ga tarihin wani wanda ya fice a rayuwar nan, namiji ne ko mace, to sai kun ga yana da alaƙa da nagartan iyayen shi. Shi yasa za ka ga sau da yawa idan yaro ya abu mai kyau, kafin a yabi yaron, kafin a yi mishi addu'a, wa yake fara wa addu'a? Iyaye. Sai a ce, oh, kun ga wannan yaron ta, amma Allah ji kan iyaye, Allah mu masu gafara, kun gan shi yana da aikin kirki, sannan za a dawo kan shi shi ma a fara mishi addu'a. So alkhairin mutum ya samar da 'ya'ya na gari kenan. A tarihi ka dubi manya-manyan annabawa, ba mata ne suka yi tarbiyyarsu ba? Shi yasa waɗancan matan da kaji annabi ya buga misali da su, malamai suka ce daga cikin dalilin da yasa aka buga misali da su, dukkansu sai da suka zan wasu annabawa sun taso a ƙarƙashin zaman da suka yi da su. Kaga dai Maryamu uwar Annabi Isa alaihi salam, kowa ya san Annabi Isa ai ko, wanda saboda nagartar shi har wasu suka mai da shi Allah. To da ba ta tsaya ta yi tarbiyya a matsayinta na uwa ba, kun ga da ba za ta samu wannan darajar da Annabi ya ambata ba. Sannan Asiya matar Fir'auna, ba ita ta yi rainon Annabi Musa a gidanta ba? Dalilin yasa Annabi ya ambace ta kenan, saboda a lokacin da Annabi Musa yake jariri, Allah ya wa uwar wahayin cewa ta jefa shi a cikin teku kawai, saboda a lokacin Fir'auna kashe 'ya'yansu yake yi, yanka su yake yi. Da haka ta je aka haɗa mata akwati, ta aje jaririn a ciki, ta ɗora shi akan teku. Allah ya ce mu za mu yi sauran aikin. Haka Allah ya kaɗa shi sai da ya zo har ƙofar gidan Fir'auna. Wato babban maƙiyinka kuma a hannun shi zaka taso. Yana shiga, ana shiga wa Fir'auna da wannan jariri, ya ce me kuke jira a ɗauko wuka? Sai wannan Asiya ta ce haba mai gida, qurratu aynin li walak, Allah ya kawo mana kyauta har gida da zai sanyaya mana idanu, kuma ka ce a hallaka? A'a, la taqtuluhu, kada a kashe shi, asa an yanfa'uka aw an yanfa'una, ko asa an yanfa'ana, zai amfane mu. Ina ko ya amfane su, dan sakamakon shi ta yi imani. To inda bata ba da kyakkyawan kula gare shi ba, ashe wannan kuma yake nuna tarbiyyar nan da ake magana, kake tunanin wai sai 'ya'yan da kika haifa. Dan yanzu ga Asiya ba ita ta haifa wannan ba, amma ta tsaya ta kula da shi. Wasu za su ɗauka cewa ai duk wacce ba su duk wanda ba su suka haifa ba, ba ruwan shi da shi, za su musguna mishi, su tsananta mishi, wala Allah shine zai zama sanadin samun aljannan ki. Sannan ku dubi na ukun su, a sayyida Aisha alaiha salam, ba ita ce ta zama mata ga manzon Allah ba? Inda zaman da annabi yayi da ita zama ne na kunci, annabi har zai rinka yabanta? Har aka zo aka wa annabi tambaya wata rana cewa duk duniya wai wa kafi ƙauna? Bai yi shayi ba, kawai ce Aisha kai tsaye. Wa ka fi ƙauna? Sai ce Aisha. Aka ce a ba wannan ake nufi ba. Ya ce to babanta. Kaga duk lada sun kwashe. To me kuke tunani idan Aisha tana yi wa manzon Allah tsiwa ne, zai ce ita ya fi ƙauna? Ba zai ce ba. Da haka iyaye mata, lalle akwai gudunmuwa mai yawa mai tsoka da za ku ba da a cikin wannan rayuwa da ake ciki, tun daga karan kanku har waɗanda Allah yake sanyawa a ƙarƙashin ku. Sanyawa a ƙarƙashin nan kuma ku gane har da mazajen ku, musamman idan Allah ya taimake ki, mijinki yana da wani ainihin tasiri a cikin al'umma. Ƙila a ce malami ne, wanda yake kiran mutane zuwa ga hanyar Allah. Wannan shine tafarki mafi girma da bayi suke samu a duniyar nan. To idan Allah ya sa kika zama matar malam, to kar ki zama irin yadda Bahaushe ke cewa matan malam. Kun san Bahaushe in ya ce matan malam me ake nufi? Jahila. Ba haka ba ne? Malam ya yi gabas, ita ta yi yamma. Malam ya yi masallaci, ita ta yi gidan kalankuwa. Kamar yadda ake cewa dai dan malam. Ina fata to ki zama matan malam din ce bi ma'anar kalima. Ke ma ki zama malama a daidai lokacin da shi ya je yake ainihin wato ba da gudunmuwa na karantar da al'umma a waje, ke kuma ki rinka ba da gudunmuwa na tarbiyyar mata ƴan uwanki a cikin gida da tarbiyyar ƴaƴanku da ƴaƴansu. Wannan shine ka amsa sunan matar malam. Ba abin da matan manzon Allah suka yi kenan ba. Idan manzon Allah ya fita da'awa, su kuma a gida sai su rinka tarbiyyantar da al'umma. Idan annabi yana masallaci yana karantarwa, su kuma suna nan suna tarbiyyantar da mata a cikin gida. Amma a zo a samu a ce matar malam ita ce take ba da hayan kasusuwan fina-finai, ita ce take sanya mutane a group na Facebook da WhatsApp, ita ce take jagorancin inda za a je a haɗa DJ a yi waƙa in za a yi biki. Duk wannan ita ce uwar adashi. A zo kullum a yi ta rigima. Yau malam ya gama wa'azi ya dawo gida, sai a ce an kai matanka police station. Da Allah wannan mutunci ta siya wa malam ko zub da mutunci? Wannan bata dace ta zama matar malam ba. Allah ya kyauta. So wannan shine abin da muke ganin ya kamata mu tunatar da mu domin mu yi ƙoƙari mu ainihin wato rabautu daga cikin waɗanda za a kiraye su ranar tashin kiyama daga cikin mata nagartattu. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum jan hankalin mata yake yi, saboda shedan ya fi saurin wasa da hankalin mata. Yasa wata rana ya ce ku yawaita sadaka, saboda na ga an nuna mun wuta, mata su ne mafi yawan halittun da ke wuta. Da wata mata ta tambayi manzo Allah me yasa, an ya ba da jawabi. Me annabi ya ce? Ya ce takfurna la'ana, saboda yawan tsinuwa da yake a bakin ku, babu furta kalamai na gari. Sannan wa takfurna al'ashir, kuna butulta, kuna yin butulci ga mazajen ku. Kaga abin ya sake dawowa halinki da mijinki. Shi da annabi ya ce lau sana'at li ihdakunna dahran, da za a yi taiwa ma'arufan dahara, da miji zai ta yi wa matan shi kirki tsawon zamani, sun mara'at minhu shay'a, sai ta ga wani abu da zuciyarta ne kawai da san rai ba ta so, to za ta fito ta ciwa mijinta mutunci. Qalat ma ra'aytu minka khairan qattu. To Allah ya raba mu daga irin waɗannan mata. Allah Ubangiji ya sanya ƴaƴanmu da matanmu da uwayenmu su zamo daga cikin mata nagartattu wanda za mu yi alfahari da su tun a nan duniya, kuma mu haɗu mu samu kanmu a gidan aljanna. Yana daga cikin abin da zai yi miki albishir a matsayinki na mace ta gari, idan kika zamo nagartacciya, to a aljanna ke ce za ki zama uwar gida ga mijinku, duk da cewa sauran matan nashi burin ne, sai abin da kika ce za a yi. Wannan bai ishe ki daraja ba? Sannan ku tuna fa, duk matar da take saba wa mijinta a duniyar nan, idan ɗan aljanna ne mijin, manzo Allah ya ce matan shi na aljanna kullum sai sun tsine miki albarka, suna cewa kina nan kina ta wahalan mana da shi, to Allah ma dai ya ɗauki rayuwar shi nan kurkusa ya rabu da ke, ya zo ya same mu kwantar mishi da hankali. Ke kina sa hankali tsine miki? Kamata ya a ce ki zamo wacce za ta yi alfahari ne. In ɗan matan da suke aljanna in sun zo ma sai su ce to bari mu je waje me malama za ta ce, sai abin da kika ce za su yi. To wannan shine alkhairi, shine nagarta. Allah Ubangiji ya sa mu dace. A yi haƙuri kamar yadda muka ce ba mu da ainihin wato lokacin. Abin da muka faɗi umarni da Allah ya sanya mana albarka kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka yi. Abubuwa da muka ji waɗanda kurakurai ne da muke a kansa baya, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah Ubangiji ya ba mu ‘ya'ya masu albarka, ya sanya ‘ya'yanmu su zama nagartattu, abin alfahari kuma sanyin idanunmu. A nan za mu saurara insha Allah, muke wa kowa fatan alkhairi, sai Allah Ubangiji ya sake haɗa mu a wani lokaci can daban ya sake kaddara mana.